Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai tare da Huda Hausa TV, barka da wannan lokaci. Ikon Allah, a wani ƙasa da ke gabashin Najeriya an samu wani mutumi da ke kiwon tsuntsu mai suna Aku, wanda dama kowa ya sani shi aku idan aka yi magana ne kan maimaita. Mutumin nan ya ɗauki akun nan ya fito da shi yawon shaƙatawa, wanda a cikin yawon ne ya ji sha'awan kawai ya tafi makabarta. Da ya je makabarta, makabartan kuma ya kasance dama na kafirai ne. Da ya je makabartan nan, akun nan yana cikin tafiya ya fara shiga makabartan, sai akun nan ya fara kasa kunne. Tun tahowansu dama akun ya kasance yana wasan shi ne, sai akun nan ya fara kasa kunne, yana kasa kunne, yana jin abin da ake faɗa a cikin kabari yana maimaitawa, wanda dama manzon Allah ya faɗa, manzon Allah ya yi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu, da mu sa muku bidiyon ku kalla, kuma za ku saurari bayani daga bakin malam. Sannan kar ku manta ku mana subscribe domin samun ire-iren bidiyon daga zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan tsuntsun da kuke gani kusa da ni aku ne. Wannan tsuntsun aku ne. Wato an samu wani musulmi a ƙasan Amerika mai wannan aku ɗin, ya ɗauki wannan akun nasa ya tafi da shi magabarta, wanda mafi yawan waɗanda aka binne a wannan magabartan ba musulmai ba ne. Sai tafi da wannan akun nasa wannan magabarta ɗin. To an ga abin mamaki ƙwarai da gaske, an ga mu'jizan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayin da wannan akun ya tafi wannan magabarta ɗin. Kada ku manta, aku abin da ake faɗa kusa da shi, wannan abin yakan ta maimaitawa. Wato aku abin da ake faɗa kusa da shi, wannan abin za ku ji yana ta maimaitawa. In kalma ne, za ku ga yana ta maimaita wannan kalmar. Idan ihu ne, za ku ga yana ta maimaita wannan ihun da ake kusa da shi. To wannan aku ɗin zan sa muku sautin ihun nasa da komai ku ji da kanku. Yayin da aka ɗauke sa za tafi da shi magabarta a mota, ba wani matsala, yana ta murna ma, yana yani cikin farin ciki. Amma ana isa da akun magabarta, to a nan aka ga abin mamaki. Kawai sai akun ya canja, yana wato kasa kunne kamar yana sauraron wani abu ne. Can kuma sai aka ga yana ta yanka ihu, yana ta yanka ihu, kamar da ya ji ana ihu ne, yana maimaita ihu da yake sauraro. Saboda aku dama abin da ake yi kusa da shi, to wannan abin yakan ta maimaitawa. To sai kasa kunne kamar dai yana sauraron wani abu ne, sai aka ji yana ta yanka ihu, kamar dai yana jin ihu kusa da shi, yana ta maimaita wannan ihun da yake sauraro ne. Allahu akbar! Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Manzon Allah faɗa cikin hadisi wanda Imamul Bukhari ya ruwaito, manzon Allah ce lokacin da aka sanya kafuri ko kuma wanda bai bi Allah ba a kabari, mala'iku za su zo su masa tambaya. Idan suka tambaye sa, zai ce ha ha la adri, zai ce ban sani ba. Suna mala'iku na masa tambaya, shi kuma yana cewa ha ha ban sani ba. Sai mala'iku haushi ya kama su, su ce da shi la daraita wa la tarait, baka sani ba kuma baka karanta ba. Fayudrabu bi mitraqatin min hadidin darbatan baina udhnayhi. Manzo Allah ce sai mala'ikun su buga masa wani guduma, su dake sa da wani guduma, wato a tsakanin wato kunnuwarsa, da wani guduma na ƙarfe za su buga masa tsakanin kunnuwansa. Manzon Allah ce fa yasihu sayhatan, sai yanka wani ihu, yasma'uhu man yalihi. Manzon Allah ce duk waɗanda suke kusa da shi, duk abin da ke kusa da shi, to za su saurari wannan ihun nasa, za su ji wannan ihun nasa. Manzon Allah ce illa thaqalain, sai mutane da aljani ne kaɗai ba su jin wannan ihu din. Mutum da aljani ne kaɗai ba su ji, amma dabbobi suna sauraron wannan ihu nasa, suna ji, mala'iku suna ji, tsuntsaye suna ji, kamar da wannan akun ya ji ihu kusa da shi, gashi yana ta maimaita wannan ihu din. Allahu akbar! Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaskiya. Amma yan uwa, ku tsaya ku kalli wannan bidiyon da sautin wannan tsuntsu din, ku ga abin da ya faru daga baya, kuma sai mu biyo mu yi taliki insha Allahu ta'ala. To yan uwa, kun gan shi a mota ko? Ba wani matsala, gashi na ana tafiya da shi. Kun gani ko? Har yana wasan sa ma yanzu, ba shiga magabartan ba, kun ga har wasan sa yake yi. To an fara shiga magabartan da shi dai, ba gama shiga ba ma, gashi yana wasar sa. Amma ku bari ku ga yayin da za a shiga magabartan, za ku ga ikon Allah.
Za ku ga ikon Allah. Kun ga ko ya fara canjawa, yanayinsa ya fara canjawa. Allahu akbar. Manzon Allah ya gaskiya. Manzon Allah ce dama idan mutum na ihu a kabari, duk dabbobi suna ji, duk halittu suna ji, mala'iku ne, dabbobi, tsuntsaye, waye, duk suna ji. Sai ɗan adam da aljani ne ba su ji. Manzon Allah ce da za su ji, to da gaba ɗaya sai sun suma, sun mutu. To ɗan adam da zai ji da zai mutu. To shi yasa Allah ya taimaka mana cikin rahamarsa ba mu ji, amma dabbobi su suna ji.
Uncomfortable.
Ga ko ya fara ya fara canjawa.
How tight is her grip on your
Ku bari dai har a shiga can ciki da shi, za ku ga ikon Allah, za ku ga ikon Allah. Kun ga ko magabarta ne, gashi kuna gani. Yawa, mafi yawan wanda suke magabartan ba musulmai ba ne, ko da Amerika ne. To kun ga ko ya fara kasa kunne kamar yana sauraron wani abu. Ku gani, kun gani ko?
Yeah, she is looking down.
Allahu akbar. Kun gani ko yana kasa kunne. Aku dama in ya ji abu, to sai ya maimaita abun. Kun gani ko yana sauraro, yana maimaita abin da yake ji kenan na kukan wanda suke cikin kabari. Allahu akbar. Yan uwa, hadisan manzon Allah sun wuce wasa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa wahayi ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Koyaushe mu'jizan manzon Allah daɗa bayyana yake yi. Allah ƙara masa daraja da wasila. Sallallahu alaihi wasallam.
Oh, she's getting scared.
Kun gani ko yana ƙoƙarin barin magabarta. Kun gani ko ya tsorata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskiya, hadisan manzon Allah, yan uwa, ba abin wasa ba ne.
All right, we're leaving and she is ready to leave. Go ahead. Look at her. She wants to go in the car, dude. She's gone, bro. She outie.
Bawan Allah, ka tuna da wannan ranan. Shi yasa Sayyidina Uthman, idan aka yi maganan kabari, aka yi maganan kabari, Sayyidina Uthman yakan yi kuka, yakan yi kuka har sai gemunsa ya jike da hawaye. Sayyidina Uthman, inda ai maganan kabari, to yakan ta kuka har sai gemunsa ya jike da hawaye. Aka ce masa, saboda me yasa daga an yi maganan kabari kakan ta kuka, ya kai Usman? Sai ce, ai kabari mataki ne na farko cikin matakan lahira. Lahira na da matakai da yawa, to kabari shine mataki na farko. Yace duk wanda ya kuɓuta a kabari, to abin da zai biyo baya mai sauƙi ne, amma wanda bai kuɓuta a kabari ba kuma, to wallahi abin da zai biyo baya sai ya fi masa tsanani. Bawan Allah, ka tuna lokacin da zaka zauna wannan kabarin, ga duhu, kai kadai, ba abokin hira, kana zaune, sannan kuma ga matsan kabari, ga matsa na kabari. Ma'aiki ya faɗa cikin hadisi wanda Imamu Ahmad ya ruwaito da isnadi ingantacce, manzon Allah ce, inna lil qabri daghatatan. Manzon Allah ce kabari yana da wani damƙa, kabari yana da wani matsan da yake wa mutane. Manzon Allah ce, law kana ahadun najiyan la naja Sa'd ibn Mu'adh. Manzon Allah ce da a ce wani zai kuɓuta daga wannan damƙa na kabari, da Sa'adu dan Mu'adh shi zai kuɓuta, babban sahabin manzon Allah. Manzon Allah ce da wani zai kuɓuta daga wannan damƙa din, to da Sa'adu dan Mu'adh shi zai kuɓuta. To shi ma bai kuɓuta ba, sai da kabari ya damƙe sa, ya matse sa. Ina kuma gani da kai? Bawan Allah, ka tuna da wannan damƙa na kabari. Ga ka kana zaune kai kai, bawan Allah, ba wani wanda ka sani, sannan kuma gashi kana jin mala'iku na tsago ƙasa za su zo su yi maka tambayoyi. La ilaha illallah. Wani tanadi yau wannan ranan? Ke sa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito daga Barra dan Azib, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana zaune wata rana sai ga mutane sun taru, wasu mutane a tare, mata, wasu mutane da sun taru haka kamar suna wani abu. Shi manzon Allah ce, ala majtama haula? Manzon Allah ce, mutane ne da suka taru me suke yi? Sai aka ce masa, ai kabari suke haƙawa, za su binne mutum. Manzon Allah yayi sauri ya zo inda suke. Barra dan Azib ce, na biyo ma'aiki. Yace da ma'aiki ya zo gurin, sai ya wato ya zuba gwiwoyinsa ƙasa. Manzon Allah sallam ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa, na ya gurfana a gurin. Manzon Allah na kuka har sai da gemu sai cika da hawaye. Sa dan Mu'az ya ce na Barra dan Azib ya ce sai na je ta gaban ma'aikin ga me zai yi. Yace sai manzon Allah na ta kuka. Manzon Allah na cewa, limithli hadha fa'idu ya ikhwani, limithli hadha fa'idu ya ikhwani. Manzon Allah na cewa saboda wannan ranan ku yi tanadi, ku yi tanadin wannan ranan za ku shiga kabari. Wannan ranan na zuwa, to ku yi tanadin shiga kabari, ku yi tanadin wannan rana din. Bawan Allah, wani tanadi kake yi? Wani biyayya kake wa Allah saboda wannan rana na shiga kabari? Muna fata Ubangiji Allah ba mu ikon shiri na shiga kabari, Allah ba mu ikon yi masa da'a, Allah sa kabari ya zama dausayi cikin dausayin aljanna.
Allah sa kabari ya zama ni'ima gare mu, ya zama dausayi cikin dausayin aljanna gare mu. Allah sa kada kabari ya zama wato garwashi cikin garwashin wuta gare mu. Ubangiji Allah shigar da mu aljanna, Allah kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.